Ku zo ku ji abin da Tinubu ya aikata a yau yau ɗin nan. Albashi mafi karanta ga ma'aikatan gwamnatin Najeriya ₦70,000 ne, gashi nan ya sa hannu. Abu na biyu kuma, ya umarci NNPC da su siyarwa da Aliko Dangote ɗanyen man fetur da kuɗin Najeriya, wato naira. Kuma a bisa lissafi na ma'aunin shugaban, ya ce ya yi haka ne domin daidaita darajar naira da kuma dala. Inda ta wani tsagin kuma fa wasu suka kalubalanci hakan, cewar haka ba zai taɓa sauya zani ba, ma'ana hakan ba zai taɓa karya darajar dala ba. Wasu kuma suka ce dole hakan ya taɓa darajar dala, domin me za a rage amfani da ita. A iya wannan ba ma in yanke muku labari ya koma gajere, mai magana da yawun President Bola Ahmed Tinubu, wato mai suna Ajuri Ngelale, ya ce kowanne ɗan ƙasa yana da damar da ya yi zanga-zanga in dai ta lumana ce. Ko yana goyon bayan hakan. Bugu da ƙari kuma an ce President Bola Ahmed Tinubu ma yana goyon bayan hakan. Inda da dama 'yan Najeriya suka magantu cewa da a baya fa nuna ya baya so kwata-kwata ai. Ba iya wannan ba ma fa, akwai mutanen da suka soki wannan mutumin mai magana da yawun President Bola Ahmed Tinubu mai suna Ajuri Ngelale, wai kamar ɗan ƙasar Lebanon ne ma, ba ɗan ƙasar Najeriya ba ne. To a halin yanzu fa ra'ayi ya karkata gida biyu ne, inda suke ganin cewa Tinubu ya ɗauko hanyar gyara. Wasu kuma suka ce a kwata-kwata bai ɗauko hanyar gyara ba. Shin ku me ra'ayinku akan wannan kadiyar da ake tattaunawa? Allah ya ɗaga Najeriya.
Subscribe my YouTube.